To masu sauraro, Pretty Hills ta zo muku da cigaban labarin Auren Kwangila kashi na 12. Mun tsaya ne a inda yanzu ma alhamdulillah the meeting is successful and Saudat is becoming more popular. Tana da wani baiwa na shiga rai farat ɗaya, don haka nan da nan ta siya zuciyar mutane da yawa. Sosai suke yabonta, don wasu sai da suka magantu suna ce ma Ashraf wannan tafi waccan, don Helen babu abin da ta iya sai shegen iya yi. A maƙe murya ana rangwaɗa, ga ta kullum a tsuke, kuma irin matan nan ne masu gaɓa-gaɓan jiki. Shi yasa wani sa'in idan ta sa wasu kayan, maimakon ta burge sai ma ta zama abin kallo. Ƙarfe 6:30 na yamma ta bar ofis ɗin kamar yadda ya faɗa. Yau ma haka ta dawo a gajiye, sai da ta kora da maganin ciwon jiki. A taƙaice dai haka Saudat ta yi ta fama. Mugunta kala-kala AA ke mata, duk yadda zai ɓata mata rai sai yayi, haka kawai zai sa ta unnecessary abu, daga ƙarshe ya sa ta yagewa ko lallatawa da kanta. Hakan ba ƙaramin ɓata mata rai yake ba, hakan nan take daurewa don shi ma ta musguna mishi. Sai yanzu ta gane dalilin da yasa Baby ke kiran shi da mugu, don ya ci sunan kuwa. Don kusan kullum sai ta laɓe toilet ta sha kukanta. A ɓangaren Daddy ko ya shiga damuwa sosai tun lokacin da ta bar ofis ɗin shi ya shiga damuwa. Ya san bai kyauta mata ba sam, ya san ya so kan shi da yawa. Rabon da ya ganta ko su yi waya ta ranar. Ita bata kira ba, shi kuma kunya ta hana shi kira. A daddafe ranakun satin suka wuce aka shiga weekend. Sai a lokacin ta samu damar leƙa bakery ɗinta da ice cream joint. Kuma babu laifi Allah ya sa mata albarka a harkar don tana samu sosai. Ranar Lahadi kuwa ƙannenta suka zo suka yi mata yini. Sai ta ji daɗin zuwansu don sun ɗebe mata kewa sosai. Ba su suka koma gida ba sai magrib bayan ta cika su da gift sosai. Suna tafiya ita ma ta hayewarta sama don ba ta son ganin shi. Rabonta da shi tun ranar Friday a office, kuma ba ta son ganin shi ɗin sai goben shi ma don ya zama dole. Don yanzu tsanar shi ƙara farashi take kowace daƙiƙa mai tafiya. Jiki a sanyaye Mom take shiri, tana tunanin ya kuma haɗuwarsu ta yau za ta kasance. Idan akwai abin da ya fi tsana yanzu to bai wuce ganin ko da wulgin shi ne ba. Gani take kamar kullum ƙara mata tsanar shi ake. Ta san yau ma da ƙyar idan ba zai sa ta kuka ba. Ƙarfe 8 daidai ya yi mata a ofis tunda kuma ta shigo ta shiga busy. Abu guda da zai burge ka game da ita shine duk tsanar shi da aikin da take, hakan bai hana ta yin aikin ta tsakani da Allah ba. She's so hardworking, shi ma shaida ne. Bai shigo kamfani ɗin ba sai wajejen ƙarfe 9. Kamar kullum bata nuna ta gan shi ba har ya shiga ofis. Can ta ji handline ɗinta na ringing, ba tare da ta ɗauke kai daga abin da take yi ba ta ɗaga wayar ta kara a kunne. Come ta ji an ce aka katse kiran. Bin wayar ta yi da kallo sannan ta saki tsaki ta aje ta tashi. Kamar dai yadda ta saba, knocking uku ta yi bata jira amsa ba ta shiga. "Good morning." Bai amsa ba ya ce, "Have a seat." Ba tare da ya kalle ta ba. Jan kujerar gaban tebul ɗin shi ta yi ta zauna. Shiru ya ɗan ratsa ofis ɗin na wani lokaci, kan shi ƙasa yana ai rubuce-rubuce kafin ya ɗago ya kalle ta. Sai take da kakkiyar shadda dark purple, sai farin gyalen da ta yafa stylishly. Fuskar kamar kullum babu tarkacen makeup sosai, ta yi kyau in her own way. Balancing ya sosai saman kujera yana ɗan jujjuya yana kallon ta. Kamar mai ciwon baki ya ce, "Duk sanda na shigo office you should follow me ki ji ko akwai magana, ba sai na kira ki ba, okay?" "Okay," ta faɗa tana taɓe baki cikin zuciyarta. "Good, now take a look," ya faɗa yana miƙa mata wasu takarda yana kafe ta da manyan idanun shi. Ba musu ta amsa tana duba. "Sai business trip," ya faɗa yana kallon ita kuma tana kallon takardar. "Tafiya ce mai matuƙar muhimmanci wanda dole tafiyar sai da ke, tunda you are my secretary, but I'm not sure of going with you dan na san akwai wata manufarki na aiki a nan. Ta ya zan yarda da ke?" Ya faɗa yana kallon ta. Taɓe baki ta yi tana ɗaga kafaɗu. "Dan ka nemi wani don ke." Haka kike cewa, amma ni da ke mun san you do care." Bata ce komai ba don zuwa yanzu gani take ya wane musayar magana da shi. She so much despise him da ko magana ba ta so ya haɗu da shi. Ajiye takardar ta ta harɗe hannu a ƙirji. "Da ke zani, babu wanda zan canja, so maintain." Nan ma banza ta da shi ta ba iska ajiyar shi. "Tafiya za mu yi ƙasar Spain. Akwai wani contract da za mu yi signing da wani shahararren kamfani wanda zai ja ma kamfani ɗina ci gaba. Well, me yasa nake ma faɗa miki? It's not as if ci gaban mu kike so," ya faɗa yana yatsuna fuska. Nan ma taɓe baki ta without saying a word. Wednesday ne za mu yi tafiyar.
Jibi kenan, na baki hutun gobe saboda shirye-shiryen tafiyar. Flight ɗin 12 za mu bi. Your visa is every and everything will be ready by tomorrow. Don't forget 12 flight za mu bi. Ya faɗa. Yes, ya faɗa. Okay, ta amsa. Coffee, ya faɗa yana sake jingina kai da kujerar shi. Babu musu ta tashi ta haɗa mishi kofi ɗin, don yanzu kullum sai ta haɗa mishi. Bai sake cin arzikin tambayar shi ba, shuga yake so ko zuma ba, duk wanda ta ga dama shi take haɗa mishi, ma bai yin complain, haka yake amsa. Tana gamawa ta ajiye mishi kofi ɗin ta fice. Ko da ta koma office, tunani ta yi business trip Spain. What has Dad got her into? Me ya ta ce wa mami akan tafiyar? Kullum suna waya, dole ne idan suka tafi za ta kira ta ji baya shiga. Kuma dole idan sun isa can ta kira ta don foreign number. Daddy, tunanin shi ne faɗo mata a rai. Rabanta da shi tun ranar da ta bar ofis ɗin shi. Sati guda cif kenan. Wayar ta ɗauko ta shiga contact ta danna number shi ta kira. Har ta gama ringing ta katse ba a ɗaga ba, ta ƙara kira, nan ma shiru. Hakan ya sa ta tura mishi mai message. "Good morning Dad, fatan kana lafiya. Ka saka mu cikin addu'a, jibi insha Allah za mu Spain." Tana kaiwa nan ta kashe wayar ta koma ta jingina da bayan kujera tana lumshe ido. Dad na ganin kiranta amma ya kasa ɗaga, kunyar ta yake ji kamar me. Jin text ya shigo ya sa shi saurin duba, jikin shi ne ya sanyi bayan ya gama karantawa. He missed his dear daughter badly. Kusan ko da yaushe sai ya ɗauki waya zai bugo mata, amma sai ya rasa me zai ce mata saboda ya san he is not a good father to her. Kullum burinta ta faranta mishi, tana mishi biyayya daidai gwargwado, amma ya saka mata da wannan, amma he is regretting sosai. Kwana biyun nan da ya yi bai ji muryarta ba, ji yake kamar ya shekara bai ji ta ba. Sosai yake nadaman abin da ya san ba ƙaramin zub da mata da mutunci ya yi ba, wanda shi a lokacin duk bai yi tunanin hakan ba. Kawai shi hangen shi me zai ƙaru da shi, bai tunanin me zai ragu da shi ba. Danna numban ta yayi ya kira amma switch off. Sake kira yayi, nan ma haka. Kin haƙura yayi ta kira don sosai yake jin zan muryarta. Jiya dole ya nemi yafiyarta kuma ya warware komai. Bata kunna wayar ba har ta koma gida, sai da ta gama komai na al'adar ta haye gado sannan ta jawo wayar ta kunna. Messages ne suka yi ta shigowa babu ƙaƙƙautawa, duk na Daddy. Tsayawa ta suka gama shigowa sannan ta fara buɗewa. Na farko ta ga an sa "Shalele na, I'm sorry." Na biyun kuma aka sa "I know I'm not a good father. I'm ashamed of myself. Will you find a place in your heart and forgive your daddy?" Jikinta ne ya yi sanyi, a sanye ta buɗe na ukun. "Please switch on your phone, please." Za ta buɗe na hudun kiran shi ya shigo wayar. A sanye ta ɗaga ta ƙara a kunne ta yi shiru. "Shalele." Kamar ya ce fara kawai ta fara hawaye. "Shalele, I'm sorry, I'm so sorry. Daddy, me na maka da tsanani haka har ka share na tsawon one week?" Ta faɗa cikin kuka. "Ai na yi maka abin da kake so ko zan, why did you abandon me?" Shalele, ki yi haƙuri. "No Dad, kai zan ba haƙuri, wataƙila na yi maka wani abu ne. I'm sorry," ta faɗa cikin matsanancin kuka. Zuciyarta na zafi. "Shalele, please, ki yi shiru, stop crying ko kuma ni ma na yi. I'm so sorry, I'm selfish. Saboda san kai irin nawa na zubda miki mutunci da ba zubda ma kaina. I'm sorry, kin ji? Daga yau no more zuwa aiki kamfani. Insha Allah zan yi ƙoƙarin haɗa kuɗin na warware komai. Na yi nadama, please forgive me," ya faɗa cikin sanyin murya. "No Dad, ni ba kai min komai ba. In fact ina iya yin komai don farin cikinka. I'm not leaving the company now. Ba yanzu ba. No Shalele, it's over. No Dad, not yet, please. Ba na so ka samu karayar arziki. No Shalele, I can't sell the mail now. I can sell the mall ma. Ma samu da tashi duk na Allah ne. Zan sayar, zan kammala komai cikin week ɗin nan. A biya shi," ya faɗa sounding serious. "No Dad, not now, ka bani lokaci." Haka suka yi ta ja, da ƙyar Daddy ya haƙura, but har cikin zuciyar shi da gaske ne yayi nadama akan abin duniya yana neman salwantar da farin cikin shi. Akan abin duniya yana neman rasa kanshi. Ya san yayi kuskure and he's regretting, kuma ya ƙudiri aniyar gyarawa. Sun ɗan ɓata lokaci suna hira kusan sannan suka yi sallama. Ranar da ta yi bacci mai daɗi don murmushi kasa barin fuskar ta yi kuwa cikin ranta. Washe gari gidan mami ta je ta yi ne sosai, ta ji daɗin zuwanta don dama ta yi kewarsu. Wannan karon sun haɗu da Abba, kasancewar ranar ya dawo daga wata tafiya. Nan suka haɗu suna ta firar gwanin sha'awa. A nan take gaya musu batun tafiyar su Spain, a cewar ta aiki zai je shine zai tafi da ita. Addu'o'i suka yi mata sosai da shawarwari na gari, sai la'asar ta bar gidan ta wuce mall ɗin Daddy.
Dariya yi ta mata, ta yi mata da ganin sai kakkau da kai yake, wai bai san su haɗa ido. Tun yana kunyar ta har ya ware suka yi ta fira, don Saudat ba ta wani ɗauki abin da zafi yadda ya yi tunani ba. Sai tambayar ta yake ya AA ke treating ɗinta, sai ta ce lafiya, bai mata komai. Matsa mata yayi akan ta yi shopping na tafiya. Da farko ta ƙi, amma da ya matsa mata sai ta ɗan tsinci gowns kaɗan. Ganin aka yi Sadat yi mata shopping ɗin da kanshi. Gowns ya ‘yan kanti ya kwasan mata kala-kala, kowane da match na shoes da bag ɗin shi. Sosai ta yi ta complaining sun yi yawa, amma shi ko a jikin shi, shi dai burin shi ya faranta mata. Ba ita ta dawo gida ba sai wajejen ƙarfe 9, shi ma Daddy ya kawo ta da kanshi. Fitowa ce tana ɗaga mishi hannu har ya wuce. She's so happy, duk sai ta nemi bakin cikin ta ta rasa. Haka haka ta shigo gida nike-nike da kaya, tun a parking space ta gane yana gida. Da sallama ta shigo falon, hangen shi ta kan ɗaya daga cikin cushion ɗin falon, zaune sanye da bakar singlet da bakin wando, ya duƙufa kan laptop. Kallo ɗaya suka yi ma juna suka kau da kai. Wuce shi ta hayewar ta sama ba tare da ta sake kallon shi ba, ta shige ɗaki. Toilet ta wuce ta yi wanka don ta kwashi gajiya sosai. Ko da ta fito, shiryawa ta yi cikin kayan barci, sannan ta hau shirya kayanta. Sai da tabbatar ta kammala komai sannan ta bi lafiyar gado ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Ƙarfe 10 daidai ta fito daga ɗakin ta sanye da wata jallabiya peach color mai adon pink. A gaba ta yi rolling ɗin gyalen jallabiyar, hannunta ɗaya riƙe da handbag, ɗayan kuma janye da ƙaramin trolley. Saukowa ta janye da trolley ɗin, jikinta sai tashin ƙamshi yake. Tsayawa ta a falon ta kashe komai na wuta kamar yadda ta yi a kicin da ɗakinta, sannan ta fito waje walking majestically kamar ba ita ake jira ba. Ashraf ya ƙufulu iya ƙufuluwa, tun ɗazu ya aika direba ɗin da zai kai su ya kira ta, amma sai yanzu ta ga damar fitowa. Ta side mirror yake kallon ta. Ta taho, kunnenta kare da waya, da alamu waya take, ga wani sirtaccen murmushi da take saki wanda ya bayyana jerarrun haƙoranta farare tas, ga dimple ɗinta na dama da ya loɓa. Tsayawa yana kallonta don tun da ya san ta bai taɓa ganin murmushinta ba, she's always moody or expressionless. Ƙarasowa ta yi, direban ya yi saurin fitowa ya zagayo ya buɗe mata ƙofar baya, side ɗin dama ya shiga ya rufe, sannan ya zagaya baya don saka trolley ɗin a boot. Ƙamshin turaren shi da ta ji gab da ita ya sa gabanta faɗuwa, ba ta yi tunanin zare tare za su tafi ba, don ko da direba ya zo ɗazu ta zaci shi kaɗan shi ya zo. Ashraf ɗin ya riga ya yi gaba. Cikin dabara ta gyara zama tana sa style tana ɗan matsawa daga gefen shi. "Okay sweet dad, sai na kira ka, love ya." Ta faɗa tana blowing mishi kiss. Sannan ta katse kiran tana ƙara ɗan matsawa daga gefen shi. Satan kallon shi ta da wutsiyar ido, ta ga hankalin shi na kan wayar hannun shi, fuskar nan kamar an mishi bishara da jahannama. Ta yi baki ta mai da kallon ta ga window motar tana kallon waje yayin da direban ya tada motar suka fice. Tsit motar ta yi, babu mai ko kwakwaran motsi, kowanne ya mai da hankali ga abin da ya sha mishi kai. Saudat sai kalle kallon ta take ta window, ganin an ɗauki hanyar gidan Ummi ya sa ta jin wani irin farin ciki har cikin zuciyarta. Horn ɗaya ya yi aka wangale musu gate ɗin suka shiga, sannan da suka nufi parking space. Bata jira aka zo aka buɗe mata ba, ta balle murfin motar ta fitar da sauri ta nufi su Ummi da su ma suka nufi parking space ɗin. A tsakiyar hanya suka haɗu suka rungume juna, Saudat da Baby da ke ta tsallen murna. Ita kan Saudat sai dariya take. Sakin Baby ta ta ƙarasa wajen Ummi da ke ta washe baki ta duka da niyyar gaishe ta. Ummi ta yi saurin riko da ita ma ta rungume ta cikin farin ciki. Ashraf da ya fito ya jingina da mota kasa daina kallon su ya ganin yadda suke murna da ganinta. Kawai kuma da alamu sun mamance da shi. Bai ida sanin sun mance da shi ba sai da ya ga sun juya su duka sun nufi cikin gida cikin raha da dariya. "Kut," ya faɗa yana waro idanu ganin da gaske fa mancewa da shi ɗin suka yi. A fusace ya miƙe daga jikin motar, shi ma ya nufo cikin gidan kamar zai tashi sama. A falo suka yada zango, Baby sai zuba take kamar rubabbiyar rediyo. Sai roƙonta take wai don Allah ta yi wa Ashraf magana a je da ita. Ummi na cewa bata isa ba, sai dai ita ta gaya mishi da kanta. Ita kawai sai dariyar dramas take. Suna haka suka ji an banko ƙofa an faɗo ciki, wanda hakan yasa su ɗagowa dukansu suna kallon ƙofar. "La wai ashe kana waje," in ji Ummi, wanda hakan ya ƙara fusata shi ya turo baki yana ida shigowa falon. Ita dai Saudat kawai da kai tai tana taɓe baki don ita kwata-kwata shagwaɓar da yake haushi take bata. Saurin daidaita zama Baby tai tana ƙaƙalo murmushi tana gaida shi. Banza da ita ya wuce ya zauna.
Kan wata kujera nesa da su, sai cika yake yana batsewa. "Ummi, ina kwana?" ya faɗa yana hura hanci. "Lafiya lau. Lafiyar ka kake ta wani hura hanci kamar wani fulawa da yeast yayi ma yawa?" ta faɗa cikin sigar tsokana. Kallon Baby da ke faman danna dariya yayi ya galla mata harara, ta yi saurin sadda kai ƙasa sannan ya kwaɓe fuska. "Ummi, yanzu a ce na zo gidan nan amma ko lura da ni baki ba saboda wancan?" Ya faɗa yana galla masa harara. Ai ko aka ci sa'a shi take kallo lokacin da ya watsa mata harara. Hakan ya sa ta kau da kai tana taɓe baki cikin zuciyarta. "Sai ka rungumi sorry, ai idan daughter na na waje mancewa nake da kowa," in ji Ummi cikin halin ko in kula. "Amma ai kin san da tsohuwar zuma ake magani ko?" Ya faɗa yana turo baki. "Wa ya gaya maka? Sabuwar ma tana yi. Wani sa'in ma ta fi garanti," ta faɗa tana antaya mishi harara. Sannan ta maida hankalinta kan Saudat ya ta sadda kai tana sauraron ta fara janta da fira tana amsa a kunyace. Ita kan Baby an yi ɓam an kasa magantuwa. A haka aka gabatar musu breakfast suka ɗan ci sannan suka tashi za su tafi. Baby sai liƙewa Saudat take tana mata raɗa, ita kuma Saudat na antaya mata harara. Haka suka fito har wajen da motar su take. "Anti, a yi mana tsarabar honeymoon, ‘'yan biyu nake so masu kyanki." Baby ta sake raɗa mata a kunne. Tsarabar harara ta samu har da mintsina wajen wanda ya sa ta sakin ƙara tana dariya. "Ummi, za mu wuce. A yafe," ta faɗa a kunyace. "To, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya tsare daughter, ya kai ku lafiya maido ku lafiya, kin ji? A tsare ku daga sharrin masu sharri." Baby ma ta yi carab ta ce, "Anti, Allah ya tsare, kuma kar ki manta da tsarabata," ta faɗa tana kashe mata ido ɗaya. Harara ta banka mata tana jinjina kai alamun za ta gane kuranta. Ashraf da ke gefe yana ta kumburi ya matso kusa yana cewa, "To, saura saniyar ware, ni ma a taimaka a yi min addu'a." Dariya suka gaba ɗaya sannan Ummi ta rungumo shi, shi ma tana mishi addu'a. Sai wani basarwa yake yana amsawa da amin, ala dole shi fishi yake. Sannan shi ma ya shiga motar, direban da ke ciki tun ɗazu ya tada motar ya ja su suka fice suna ɗaga wa juna hannu. Ajiyar zuciya ya yi bayan sun fita ya koma ya jingina da kujera yana mamakin irin son da su Ummi suke mata da kuma irin girmamawar da take wa Ummi, duk da shi bai wani ɗauki nata iyayen da daraja ba. Cikin 'yan mintuna suka isa airport ɗin lokacin 11:30 saura. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka gama komai suka shiga jirgin suka zauna mazauninsu da ke kusa da juna, ita daga ciki shi daga baki. 12 daidai aka fara announcing ɗin kowa ya maƙala seat belt ɗin shi, jirgi zai tashi. Komawa ta yi ta kamawa ta za ta ɗaura, amma duk yadda ta so ɗaurawa ta kasa, abinka da sabon shiga. Tana kiciniyar sawa ta ga an zuro an amshi seat belt ɗin, wanda hakan ya sa ta fatar su ta gogu da na juna. Saurin sakar mishi ta yi tana ƙamewa kujerar, idanunta a ware tana kallon spotless light hannun shi har ya gama ɗaura mata. Ya janye ya koma ya jingina da seat belt ɗin shi ya ci gaba da danne-danne shi cikin basarwa. Ajiyar zuciya ta ganin ya janye sannan ta gyara zamanta ita ma tana basarwa. Jin an fara announcing jirgi zai tashi yasa ta fiddo wayarta ta yi plugging earpiece ta maƙala kunne don ba ta son jin tashin jirgin, she so nervous. Ga tsoro fal cikinta, sai dai ba ta son ba da kanta musamman da ta san wannan mara mutuncin a kusa da ita yake. Limshe idanu ta tana sauraron waƙar da ta kunna, rabin hankalinta kuma na kan tashin da yake yi. Jikinta a ƙanƙame yake amma sai ka sa mata ido sosai zaka gane hakan, don kallon farko zaka ga kamar she is normal. Sai da jirgin ya daidaita a sararin samaniya sannan ta ji normal ta saki jikinta. Lafewa ta a kujera idanunta a limshe tana jin ta duk a takure, musamman da ta san yana gefenta ga ƙamshin turaren shi da ya addabi ƙofofin hancinta. Ko da waiter ɗin jirgin ta zo tambayar abin da suke so, ba ta tambaye ta ba don duk tunaninta barci take. Ashraf kaɗai ta tambaya, shi ma ya ce bai san komai. Tun tana jin abin da ake sama sama har wani bacci mai shegen daɗi ya awon gaba da ita. Mu dawo mu koma Spain, Madrid. Cikin barci ta ji kamar ana janye mata bargo, hakan yasa ta ƙanƙame shi abin tana yatsina fuska. Ji ta an ƙara ja ana cewa, "Hey, wake up." A hankali ta fara buɗe lumsassun idanunta da barci bai ishe su ba. Dishi-dishi ta fara ganin shi har ganin ta ya dawo daidai. "Wake up, sleepy head," ya faɗa yana tashi tsaye. Saurin miƙewa zaune ta yi har bargon na faɗuwa. Saurin ɗagowa ta yi ta ɗauke shi za ta ninke, sai wani tunani ya faɗo mata a rai. Daga ina wannan bargon yake? Ta san daga ita sai kayan jikinta ta yi barci, to shi bargon daga ina yake?
Gani ta wata waitress ta zo ta ba Ashraf wata leda tana murmushi. Amsa ya sannan ya miƙa wa Saudatu yana cewa, "Sai ki ba su bargon su ko?" Amsa ta ba tare da ta san ko menene ba, sannan ta miƙa wa waitress ɗin bargon ta bi bayan Ashraf da ya gaba. Wani irin sanyi ya suro ma Saudat da ta fito daga jirgin. Yadda kuka san tana cikin fridge. Ƙanƙame jikinta ta fara yi tana bin Ashraf sai da suka amshi kayan sannan Ashraf ya juyo ya ga yadda take ɗan ƙanƙame jiki. Guntun tsaki ya ja ya ajiye trolley ɗin ya tako gaban tare suna musayar numfashin juna. Saurin ɗagowa ta tana kallon shi da alamun tambaya akan fuskarta. Bata yi ba ya fisge ledar hannunta yana galla mata harara, sannan ya buɗe ya ciro abin ciki. Ya sunkuyo yana ɗora mata ƙatuwar jacket ɗin pink wanda ya taimaka wanda ta kawo mata har gwiwata. Ɗagowa ta tana kallon shi, ganin yana an taya mata mugun kallo yasa ta kau da kai tana yatsina baki, sannan ta zura hannu cikin rigar. Ganin yana neman ɓalle mata button ɗin yasa ta saurin riƙewa tana cewa, "Thanks, ina iyawa." Tsaki ya saki yayi tsaki. "Good, thank God, at least ƙauyanci da sauƙi tun da kin iya ɓalle button." Ya juya ya yi gaba. Raka shi da harara sannan ta yi sauri ta ɓalle button ɗin ta kama trolley ɗin ta bi shi kafin ya ɓace mata. Haka ta yi ta bin shi rabi tafiya rabi gudu don har ya ɓace mata, don airport ɗin ba dai mutane ba, gashi sai wani zabga uban sauri yake. A gaban wata baƙar dalleliyar mota ta ga ya tsaya. Wani da alama direba ne ya buɗe mishi ya shigo. Ita ma tana ƙarasawa direban ya saurin zagayowa ya buɗe mata. Yana gaida ta cikin turanci. Amsawa ta tana murmushi sannan ta shiga, ya rufe ya saka kaya a boot sannan ya zagayo da gudu ta gabanta. Ya shiga ya bata wuta sannan suka fice daga airport ɗin. Cikin wani estate direban ya shiga da su, estate ne haɗaɗɗe wanda ya amsa sunan shi estate. Estate ɗin shiru kamar babu mutane a ciki. Gidaje ne bungalow jere duk iri ɗaya. Ba za ka iya bambance su ba sai ka duba namba da ke liƙe a kowane ƙofar gida, kasancewar gidaje jere according to their numbers. Kowane gida an ƙawace shi da furanni masu kyau da ban sha'awa. "Wow," Sarah ta faɗa cikin zuciyarta tana ƙara ware idanu tana kallon gidajen ta windon mota. Sosai wurin ya ƙawatu, gashi babu mutane sosai a unguwar sai 'yan jefi-jefi da ke wucewa a ƙasa ko bisa abin hawa. Kowanne ya sha kayan sanyin shi saboda sanyin da ake surawa. Allah mai iko, Allah ɗaya gari banban. A can Najeriya ana can ana sheƙa musu ruwa. Su nan sanyi ake zuba musu. Haka ta yi ta kalle kallonta har ta ji tsayawar motarsu. Kallon inda suka tsaya ta ga a gaban wani bungalow irin wanda suka baro suke, babu ko bambanci har ta fentin. Jin an buɗe mata ƙofar yasa ta barin kallo ta ɗauki handbag ɗinta ta fito tana kallon harabar wurin. A wayance take ƙare wajen kallo, gida ne bungalow ɗan ƙarami kamar dai wanda suka wuto. Kewaye yake da furanni that are well trimmed butterflies. Sai gara ko ina da aka yi shuke-shuke gwanin sha'awa. Ga ko ina tsit, baka jin komai sai kukan tsuntsaye masu daɗin sauraro. "Wow," ta sake faɗa cikin zuciyarta tana jin wani shauƙi na ɗibanta. The place is so perfect. "Idan kin gama ƙauyancin sai ki shigo," ta ji an faɗa a bayanta. Saurin juyawa ta ga har ya shige ciki. Harara ta bi shi da shi sannan ita ma ta fara takowa janye da trolley tana humming ɗin waƙar Wonderland na fim ɗin 'Yar Tsana Baby a hankali. Tana jin nishaɗi har cikin zuciyarta. Sai da ta shiga ciki sannan ta ga ashe gidan daga waje yake ɗan ƙarami. Dan cikin ba laifi akwai girma sosai. Wani makeken falo zaka fara cin karo da shi da ke kewaye da wasu ƙayatattun guntayen kujeru, sai ƙofofi uku da ke jikin falon a different direction wanda hakan ke nuna ɗakuna ne a wajen, sai daga hagu wani keɓantaccen wuri da aka sa dining table aka zagaye shi da chairs. Daga dama kuma idan ka ɗan bi kusurwar wajen zai sada ka da kitchen. "Your room," ta tsinkayi muryar shi yana cewa ka. Kallon shi sai ta ga yana gwada mata ɗaya daga cikin ɗakunan, wanda ɗakin shi kaɗai ne babu wani kusa da shi, saɓanin sauran biyun da ke kusa da na juna. "Mine," ya faɗa yana nuna mata ɗaya daga cikin biyun da ke jere. "Study room," ya faɗa yana nuna ɗayan, sannan ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya juya ya shiga ɗakin da ya ce nashi ne, ya bar ta nan tsaye tana bin shi da kallo. Tsaki ta ja tana kwaikwayon shi. "Your room, mine, study room." Ta ja tsaki botorami kawai. Ta figi trolley ɗinta ta shiga ɗakinta. Ɗakin ɗan madaidaici ne, ba wani girma ke gare shi ba, akwai ɗan ƙaramin gado a ɗakin, shi ma ɗan Dunkulalle kamar kujerun falon, sai wardrobe mai ɗan girma, sai mirror da babu komai a sama, sai wani study table and chair daga gefe. Ajiye trolley ɗin ta cire jacket ɗin saman rigarta, ta shige kalkale ɗakin, duk da ba irin dattin nan yayi ba. Ya ɗan yi ƙura sama-sama. Canza bedsheet ta yi, ta goge wardrobe ɗin, ta fiddo da kayanta ta jera, sannan ta goge saman mirror, ta jera mayukan shafawanta da kayan kwalliyarta a kai, duk da ba wasu yawa ke gare su ba. Sannan ta bi ko ina da ta share, ta goge, sannan ta shiga toilet ta wanke tas. Fitowa ta yi falon, ta ga babu kowa, babu ɓata lokaci ta shiga gyara falon, shi ma da yake bai da wani tarkace, nan da nan ta gama gyara shi, ta koma kicin, nan ma ta gyara shi, ta goge shi tsaf. Abin da zai burge ka game da ita shine bata da ƙyashin aiki, ga ta da kazar-kazar, tana aiki ne da dukkan kuzarinta. Fitowa ta yi riƙe da botiki da mofa a cikin hannunta, riƙe da hannunta da mofa a hannunta. Ta tattara rigarta zuwa gwiwa, wanda ya ba siraran fararen hannunta damar fitowa. Ɗagowar da zai yi sai idanunta ya sauka a kan nashi. Tsaye yake bakin ɗakin shi, ya sauya shiga zuwa ƙananun kaya baƙaƙe, sai ƙatuwar jaket fara da ya ɗora a kai. Janye idanu suka yi da gaba ɗaya kan na juna cikin basarwa. Wucewa ya yi hanyar waje na cewa, "Kar ki fita. Kar ki fita," ya ce. Bin bayan shi ta yi da harara har ya fita, sannan ta ja tsaki tana cewa, "To ubana." Mai da kayan da ta yi amfani da su ta yi ma'ajin, sannan ita ma ta shiga ɗakinta don yin wanka. Cikin 'yan mintuna ta fito, ta sauya kayanta zuwa wata gown ɗin baƙa. Sannan ta fidda sallaya ta gabatar da sallar la'asar da ake ta kira. Tana nan zaune kan sallayar ta ji ana bubbugo ƙofar ta. Jim tana sauraron bubbugo ƙofar, tana tunanin wa ke bubbuga mata ƙofa. Ƙara bubbugawa akai, wannan karan da ɗan ƙarfi ya sa ta miƙe ta nufi ƙofar tana buɗewa. Shi ta gani tsaye bakin ƙofa, ya juya wa ƙofar baya. Yana jin an buɗe ya ja tsaki, sannan ya miƙa mata ledar hannun shi ba tare da ya juyo ba. Amsa ta babu musu babu musu. Sannan ba tare da ta jira komai ba ta rufe ƙofar ta cikin bugawa da ƙarfi. Jiya yana kallon rufaffen ƙofar a mamakince, sannan ya kwafa yana jinjina kai, sannan shi ma ya wuce ya zauna falon, ya buɗe takeaway da ya yi ya fara ci. Ita kuwa tana shigewa ɗakin ta tsaya tana antaya ma ƙofar harara, sannan ta wuce ta zauna bakin gado tana buɗe ledar tana yatsuna fuska. Takeaway ta gani na fried rice da fried plantain a kai, sai robar fresh milk mai sanyi. Taɓe baki ta yi sannan ta buɗe ta fara ci, don dama yunwar take ji, rabonta da abinci tun a gidan Ummi. Ko da ta gama kwanciyarta ta yi kan gado tana ta buga game don ɗebe kewa. Sosai take son yin waya da 'yan gida, amma bata canza layi ba. So it's impossible. Tana nan kwanciyar aka fara kiran sallar Magrib. Tashi ta yi ta ɗauro alwala, ta yi ta zauna tana tilawa har aka kira isha'i, sannan ta tashi ta kawo ta ita ma. Tana cikin linke sallar ta ji ana bugu ƙofar ɗakin. Waigawa ta tana kallon ƙofar ba tare da ta bar abin da take ba. Jin an ƙara bugowa ya sa ta cewa, "Waye? Open the damn door," ta ji an faɗa cikin tsawa ta waje. Guntun tsaki ta ja ta ci gaba da linke sallaya, sannan ta maida ta ma'ajinta, sannan ta nufo ƙofar tana kumburi. Ganin shi ta a tsaye ya tattara komai na fuskar nan ya haɗe waje ɗaya. "Menene?" ta tambaya cikin halin ko in kula da yanayin shi. "First and last warning. Kar ki sake bari na tsaye ina knocking a ƙofa nan, okay? Gidana ne ba naki ba, okay?" Tsaki ta ja sannan ta ce, "Amma ai ɗaki na ne ko?" Ta faɗa a zuciyarta. A zahirin ta ce, "Okay, menene?" Ta faɗa hannunta riƙe da ƙofa, alamun jira take ya faɗi me ya kawo shi ta koma ciki. "And secondly, kar ki manta I'm still your boss. Speak to me in respect, okay?" Ya faɗa yana hararta. Ajiyar zuciya ta sauke tana haɗe hannunta a ƙirji don ta ga abin na yi ne. "Okay," ta faɗa tana kallon shi. "Now, je ki shirya ki fito, and kar ƙauyanci ya sa ki barin jacket ɗin ki zo kina bina kina kakarwa kamar mai farfaɗiya." Ya juya ya fice. Mishi da kallo ta sannan ta ja tsaki tana cewa, "Psycho kawai." Sannan ta koma ciki. Bata ɗauki lokaci ba wajen shiryawa ta fito sanye da light pink jallabiya, ta yafa gyalen in a simple way, ta ɗora jacket ɗin a kai, don ko karen hauka ya cije ta, ta san ba za ta iya fita haka nan ba. A waje ta iske shi zai shiga mota. Ƙarasowa ta ita ma ta kama ƙofar baya za ta buɗe. "Malama, who is your driver?" Ya tambaye ta yana binta da wani irin kallo. Sakin ƙofa ta ta dawo gaba ta buɗe ta tana jin tsaki cikin zuciyarta. Kai, wallahi Dad ya haɗa ni da kalli kala. Ta sake jin wani tsakin. Shi ma shiga yayi sannan ya ba motar wuta suka fara tafiya. Tafiya suke cikin normal speed, babu mai tanka ma wani, kowa da inda yake kallo.
Ko ina fa yau yake da haske kamar ba dare ba, kuma ga mamakin ta sai gani tai akwai mutane da 'yan yawa yanzu a wajen saɓanin ɗazun da rana. Wasu suna zaune kan grass carpet suna fira, wasu suna tafiya, mostly mace da namiji hannayensu cikin na juna. Haka ta kallon garin tana yabawa kyawun shi a zuciyarta har suka ƙaraso inda za su. Shi ya fara fita, sannan ita ma ta buɗe ƙofar ta fito. Gani ta supermarket ne ya kawo ta. Ganin yayi gaba ya sa ta bin shi ita ma. Basket ya ɗauka ya wuce ya fara shopping ɗin shi, ya bar ta nan tsaye. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na 13. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV, Talk Free Girl. Na gode.